Cewa duniya da lahira. Kyautata wannan ta shafi talaka da shugaba da jagoran al'umma, ya zama yana da tausayi, yana da jin ƙai, ya zama mai jin kuka ne kuma mai jin raɗaɗi ne tare da al'ummarsa, kuma ya zama hannunsa mai tsawo ne wajen kyautata wa mutane. Maƙoci ya kyautata wa maƙocinsa, miji ya kyautata wa matarsa, uba ya kyautata wa 'ya'yansa, mai gida ya kyautata wa yaran shi a kasuwa ko a gona ko a wurin sana'a. Lalle babi ne mai faɗin gaske da ana samun rahama da kuma jin daɗin rayuwa da shi. Duk lokacin da mutane suka ƙaurace wa kyautatawa, suka shiga rayuwa ta ƙeta da rashin tausayi da rashin jin ƙai da rayuwar mugunta da rayuwar ba ruwana da halin da ɗan uwana wane yake ciki, to dole mu girbi abin da muka shuka, kuma mu zo mu yi ta kuka, ba wanda zai yayi mana in ba Allah muka koma gare shi ba. Dan annabi ya nuna mana muhimmancin kyautatawa, yakan sa mutum mai barna ya samu rahamar Allah. Aka shigar da karuwa cikin karuwan Banu Isra'ila. Annabi da kansa ya ce karuwa ce. In an ce ma karuwa, ba sai an yi maka bayanin illar zunubi da laifin da take aikatawa ba, amma duk da zinarta da tsiyarta da take yi da bayar da mutuncinta da take yi, wani aiki guda ɗaya ta yi, Allah ya yaye mata duk masifa da take ciki, ya bata gidan aljanna. Shine kare ta samu yana cikin ishirwa, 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 kare ta bashi ruwa ya sha. Allah ya ce an yafe miki. Ba fa nema ta yi a yafe mata ba, a'a, wannan aikin da ta yi na kyautata ta dalilinsa kaɗai, shayar da kare kaɗai ruwa, Allah ya yafe mata ya bata gidan aljanna. To ina ga wanda dukiyar al'umma take hannunsa, dukiyar al'umma ko jagorancin al'umma yake hannunsa, sai ya zama bai da tausayi, bai da jin kai, baya tunanin mai Allah zai masa akan damar da ya samu. To kaga ai sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk yake da dama kuma dukiyar tasa ta kansa ta halak malak, yayi amfani da wannan dukiyar ya kyautata don ya samu aljanna, sai Allah ya yafe masa laifuffukansa da zunubinsa da yake aikatawa saboda dalilin kyautatawa da yawa bayan Allah. Ashe ya ku yan uwana musulmi, shari'ar musulunci ta zo da kyautatawa har akan dabbobi. A kyautatawa hatta dabba, a faranta mata, a bata abin da take so, ko da dabbar kazantacciyar dabba ne. Duba dabba irin kare, wanda Allah baya son sa. Kare fa ɓata sallah yake, kare fa ƙazanta ne, kare fa ajiye shi a gida ma zunubi ne. Amma yau idan ka kyautata wa kare, Allah zai baka lada. To ina ga ɗan adam mai rai wanda yake tafiya da ƙafarsa, yana da iyali, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da dangi, yana da 'yan uwa, yana da larurorin rayuwa. Sai ka zo da wani tsarin da zaka kyautata masa ji daɗi, Allah zai karɓe ka, kuma mutane ma za su karɓe ka, za su yi maka addu'a da fatan alkhairi. Don haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda yake da sauran guziri to ya taimaki ɗan uwansa akan abin da yake da shi. Wannan fa ana magana akan ɗaiɗaikun mu, mu ya mu tsakanin mu, ni da kai, makoci da makoci, aboki da aboki. To ina ga shugabanka wanda hakkinka yake hannun shi? To ai kaga min babu aula shi kuma yi tausayi, ya zo ya zama mai kyautata, mai farantawa. Manzo Allah ya ce hatta abin hawa, idan aka je yaƙi, duk wanda yake da ƙari na abin hawa to ya taimaki wanda ba shi da shi, ya hau ya tafi yaƙi. Kaga wannan tafiya zai, watakila mutuwa zai, kashe shi za a yaƙi zai, amma annabi ya ce ka kyautata masa, ka ba shi abin da zai hau. Allah ji kan Abdullahi bin Mubarak, shugaba ne, jagora ne, abun buga misali. Inda shugabanninmu za su karanta tarihin Abdullahi bin Mubarak da irin mulki da sarauta da ya yi da irin taimakon al'umma da ya yi, to da sun samu blueprint na gudanar da jagorancin su a cikin al'ummarsu. Yana da makoci ba Yahude a matsayinsa na shugaba. Wallahi duk abin da Ibn Mubarak ya samu, sai ya fara taimakon wannan ba Yahudin. Kaga wannan ba Yahudin ba musulmi ba ne, amma sai ya taimake shi, ya bashi guzurinsa na iyalin shi. Ba zai ba wa matarsa ba, ba zai ba wa 'ya'yansa ba, sai ya fara taimakon makoci ba Yahudi, saboda hakkin makotaka. Wanda ya ga kana da shi baka bashi ba, zai kwana cikin baƙin ciki da damuwa akan ga dan uwana yana da shi bai bashi ba, bai bani ba. Ibn Mubarak sai fara taimakon wannan ba Yahude, ya bashi sutura. Idan ya zo sai ya fara yi wa Bayahudan nan sutura kafin ya miƙa wa 'ya'yansa da iyalinsa. Haka ya rayu.
Amma ka duba ta dalilin kyautata wannan da Ibn Mubarak ya yi masa, duniya ta ɗauki wannan tarihi, ta ɗauke shi a matsayin darasi da za ta yi koyi da shugabanni da wanda suke talakawa wajen kyautatawa. Wata rana aka zo aka ce makocin, "Ka sayar mana da gidanka." Sai ce, "Baran sayar ba, gidana yana da tsada." Gidan fa bai kai ya kawo ba, kar ka ɗauka wani gidan kirki ne. A wancan lokacin sai ce, "Gidana dinari 2000 ne, ko dinari 1000 ma bai kai ba." Me yasa? Ya ce eh, kuɗinsa yana da tsada, 1000 kuɗin gidana, dinari 1000 kuma albarkacin makotaka da Abdullahi bin Mubarak, ba zan saki gidana in bar makocin arziki mai taimakon mutane ba a banza, sai an saya. Aka gaya Abdullahi bin Mubarak, ya yi wa Allah godiya, ya ce, "Ina son in yi masa addu'a." Ya ɗaga hannu ya ce, "Allahumma hdihi ilal Islam, ya Allah ka shirya da wannan makoci na bai Yahudi zuwa musulunci." Wallahi haka Allah ya take, Allah ya tabbatar da walittakan Ibn Mubarak, mutumin nan ya musulunta, ya zama musulmi. Saboda me? Saboda kyautatawa. In shi dai Ibn Mubarak din a matsayinsa na shugaba jagora, wata rana aikin hajji zai ji, sai zo ya wuce ya tarar da wata mata ta ɗauki hankaka, mushen hankaka a bujuji, saboda yunwar da ake a wannan lokaci da talauci da buƙatar rayuwa. A juji ta ɗauki wannan mushen hankaka. Ya ce sai tura yaron, sai ce, "Bita ka je ka ce me za ta yi da wannan mushe take ci." Aka tambayi matar, sai ta ce, "A yau sama da kwana 3 ba mu da abin da za mu ci, abinci ya gagare mu, ba mu da yadda za mu, muka samu wannan mushe, bari mu je mu ɗauke shi mu gyara shi mu ci." Kawai sai ya fashe da kuka Ibn Mubarak. Kaga shugaba mai tausayi, shugaba mai jin kai, shugaba mai damuwa da al'ummarsa. Kuka ya fashe da shi saboda me? Saboda yunwa da ya ga al'ummarsa ta fada ciki, wata mata tana cin mushe, ya fashe da kuka. Ya ce duk jama'ar da muka zo za mu tafi aikin hajji, kowa da ya zo guzurinsa da guzurinsa, mu shiga wannan gari da suke cikin talauci, kowa ya je taimaka musu, ba wani magana zuwa aikin hajji, ku taimaki waɗanda suke cikin yunwa da cikin talauci da buƙata. Shi kansa ya shiga garin ya ce, "Baran ma je aikin hajjin ba, na fasa gabaki ɗaya don taimaki mutanen nan." Kawai yana cikin bacci sai ji ana cewa, "Hajjun mabrur wa sa'yun mashkur wa dhanbun maghfur. Ibn al-Mubarak, Allah ya karɓi aikin hajjinka, duk ibadar da kai a hajjin nan an karɓa, Allah ya karɓa kuma ya gode." Bai baje aikin hajjin ba. Kaga ashe ta dalilin kyautatawa wani, wani aikin alherin da kai niyan zaka yi shi ko baka yi ba, sai Allah ya karɓa ya rubuta maka, dan Allah bai da asara dan ya taimake ka, saboda ka taimaki mutane ka agaza musu. Wannan shine tarihi kaɗan cikin magabatanmu, shugabanni, jagorori waɗanda suke kula da lamarin al'ummar su, suna taimaka musu. Wani bawan Allah yana cewa, ko da na nisanci ɗan uwana bana tare da shi a sama ko ƙasa, to amma taimakona da yaye masa baƙin ciki, duk inda nake a nesa, wallahi sai na aika masa taimakona, sai na yaye mai baƙin ciki da damuwa. Haka kai ma da kake shugabantar mutane, ko da ba ka iya haɗuwa da talaka, to ya zama hannunka yana isa ga hannun talaka, za ka taimaka masa kuma za ka ji kukansa, za ka amsa masa damuwarsa. Ya ce, wallahi ni a ɗabi'ata, idan ɗan uwana ya saka riga mai kyau, ba na taɓa cewa to ni me yasa ba ni da irin wannan rigar, ko kuma in ce ni ma ina so ma in samu riga sama da ta ɗan uwana. Ya ce wallahi ba na yi, ina neman Allah ya bani, ni ban damu da rigar da wani ɗan uwana zai sa ba, kada ma hasada ta same ni, abin da ya dame ni ya zan yi in taimaki ɗan uwana. Jama'a, alheri zama yake, dawama yake, komun lokaci ba a manta alheri. Ku yi alkhairi, sharri kuwa komun karancinsa mummunan abu ne kuma yana ɓata tarihi. Kuma duk abin da za ka yi, in dai ka yi wa mutane sharri, to ba sa manta wannan sharri, sai fa ka yi da gaske wajen binne musu sharrin da suke ciki. Kuma aikata abu mai kyau abu ne mai kyau, fi'ilul jamil jamil. Kuma kyautatawa mutane Kowa ya san falalarsa, ko arne ya san taimako abu ne mai kyau, ko wanda baya sallah ya san tausayi da jin kai abu ne mai kyau. Wanda ya fi kowa ribatan mutane shine mai tausaya musu, mai basu, mai kuma yi musu falala, kuma shine yake samun soyayya da ƙauna ta mutane a tattare da shi. Amma wanda yake bakanta musu, wanda yake kuntata musu, wanda yake musu rowa, suna ganin kana da shi amma ba za ka bayar ba, to za su ji ba sa son ka, suna kuma ƙinka, kuma duk bala'in da zai same ka sai dai su hura wuta abin ya same ka. Me yasa? Saboda kana da shi baka taimaka musu. Wannan shine sunnar rayuwar ɗan adam. Ɗabi'ar ɗan adam ne, ko dabba ce tana son mai kyautata mata. Yanzu duba zaki, cin mutane yake, duba kura, duba damisa, amma wallahi wanda yake bawa zaki nama, wanda yake taimakon zaki, wanda yake taimakon damusa, baya cinsa. Idan ya zo sai ma ya zo yana shafa kansa, yana gyara masa bakinsa. Amma in wani ne ba shi ba ya gan shi a daji, wallahi sai ya kai mai farmaki. Amma duk wanda yake taimako, ko dabba ce yake taimakonta, to ba ta kai masa farmaki. To haka su ma fa mutane suke, wanda duk yake kyautata musu, to fa ba sa nufin su da mummunan abu, kuma ba sa kulla masa sharri. Da haka ya ku yan uwana, ku zama masu kyautatawa da ku talakawa wa junanku da kuma shugabanninku. Da shi ne ake samun buɗin zuciya, ake samun hasken zuciya. Da kyautatawa mutane ne ake samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma, da sakina da nutsuwa. A je kasuwa a yi ciniki, a je aikin gwamnati a dawo, kowa ya kwanta a gidansa, baya jin tsoron komai, baya jin tsoron kowa, saboda waɗanda suke da hali, suke da dama, suna kyautata waɗanda suke na ƙasa. Allah ya yi mana magana, mu ciyar, mu ciyar, mu taimaka. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku kyautata saboda Allah, ku kyautata kuma ku kyautata. Allah yana son masu kyautatawa, waɗanda suke kyautatawa mutane, suna ciyarwa fi sarra'i wad dharra, a cikin yalwa, farin ciki, da lokacin da ake cikin kunci. Wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye fushi in abu ya dame su, suna haɗiye fushi. Wal afina anin nas, masu yi wa mutane afwa. To Allah yana son masu kyautata. Waɗannan masu kyautatawa ne, musamman a irin wannan yanayi da mutane suke cikin hali na kakanikayi. Abincin da za su ci ya gagare su, suturar da za su sa ta gagare su, kuɗin wutan da za su yi amfani da shi yana neman ya gagare su, al'amura sun tsaya cik. To wannan shine ya kamata mu tsaya mu yi tunani ga baki ɗayanmu, da masu halinmu, da 'yan siyasanmu, da gwamnatinmu, da kowa da kowa namu, mu dawo mu yi tunanin meye ya jawo wannan masifa da hali da muke ciki. Shine mu yi ƙoƙari mu kyautata wa mutanen da Allah ya ɗora hakkinsu a kanmu. Dukkanmu sai Allah ya tambaye mu akan nauyin da yake kanmu, kuma Allah fa ba zai ƙyale mu ba. Wani ya ce, idza jadat alayka dunya fajud biha. Idan duniya ta baka, kai ma ka ba da kyauta, kai alal nasu turran innaha tataqallabu. Ka ba wa mutane duka, kowa da kowa, shine turran, saboda fa tana iya canjawa. In kai mai kuɗi ne yau, gobe zaka wayi kuri gari wallahi baka da kuɗin. Nawa ne sun yi yayin kuɗin da abin da suke da shi, amma ta juya ba su da shi? Idan mai mulki ne fa, tana iya juyawa ka rasa wannan mulkin naka. In mai sarauta ne, kana iya rasa wannan sarautar naka, tunda baka kyautata wa mutane. Da haka kyautata wa mutane abu ne da yake dawwamar da jin daɗi, yake dawwamar da kwanciyar hankali. Yace kyauta wallahi baya karar da abin da Allah ya baka. Falal judu yufniha idha hiya aqbalat. Kyauta wa mutane, ba wa mutane baya karar da abin da ka mallaka, baya karar da shi, musamman ma dukiya ta gwamnati wadda ba taka ba. Dan ka ɗauka ka bayar, ba karewa za ta yi ba. Allah zai sa maka albarka a cikin mulkinka da jagorancinka, musamman ɗan kasuwa da Allah ya bashi yake da hali, Allah zai sa masa albarka cikin ainihin wato duk abin da yake gabatarwa. Don haka mu zama masu kyautatawa, kuma kar mu ɗauki rowa a bar yi ce. Walal bukhli yubqiha idha hiya tadhhabu. Wallahi rowa kuma baya bar maka mulki a hannu, rowa baya barin dukiya ta ci gaba zama, matuƙar Allah ya kawo tafiyan wannan wadata, wannan mulki, in dai kana yi mutane rowa baka taimaka musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani akan muhimmancin taimako da aikata ayyuka na ƙarai gaba ɗayan mu gaba ɗaya. Ya ku yan uwana, ya ku wannan al'umma ta kyautatawa, lallai mutum zai samu sa'ada, zai samu rabauta ƙwarai idan ya zama mai kishin taimakon al'ummarsa, ya zama mai jin kai ko mai kyautatawa. Kar mutum ya yadda ya ji ci baya a ransa wai dan ya ɗauki wani abu ya bayar ko.
Ko ya taimaka wa mutane, ya sauƙaƙa musu. Yanzu misali, abincin da mutane za su ci ya gagare su, amma akwai hanyar da za a iya sauƙaƙawa in ana so, za a iya sauƙaƙawa. Suturar da mutane za su sa, larurar asibiti, rayuwa ta zama abin da ta zama. In muna so za mu iya kyautata wa kanmu, ba ma sai wani ya zo ba. Allah ya ba mu wadata a tsakaninmu da za mu yi, sannan gwamnatinmu tana da ikon da za ta iya duk abin da za ta yi na kyautatawa. So akwai buƙatar shugabanni su juyo da tunaninsu ga hakki na talakawa da yake kansu daidai gwargwado, su yi iya abin da za su yi kuma su rinka yin bayani. Mun yi kaza, mun yi kaza da gaskiya, kuma saura kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Idan an yi wannan, to sai a samu kwanciyar hankali, sai a samu ainihin wato nutsuwa. Wanda Allah yana cewa man yassara wa man naffasa an mu'minin, man naffasa an mu'minin kurbatan, duk wanda iyaye wa mumini bakin ciki, to sai Allah ya yaye mai bakin cikin duniya da lahira. Mutane suna cikin bakin ciki, suna cikin damuwa, to kai ba ka shiga cikin masu yaye musu ba? Wallahi wani bawan Allah na gani ana nunawa a waya, iya abin da yake da hali katan ɗin taliya ya je sayo, sai ya tsaya kawai, sai ya sa ya tafi taron wasu mata, ya ce su layi, sai ya zaro ɗaɗɗaya yana ba su ɗaɗɗaya. Da ta zo ƙarshe sai ya ce ku yi haƙuri, ya ƙare, sai ya tafi. Iya abin da zai iya yi kenan, taliya. Kuma yanzu ɗin nan a masallacin nan da nake huɗu ba wani abu ba, yanzu nan ka fita nan ka taliyar ƙwaya ɗaɗɗaya ka gani, da kokawa za a karɓe ta, saboda mutane suna buƙata. Shinkafa ɗin nan da ake ci tana neman ta gagare mu. Me yasa wanda yake da hali, yake da iko, ba zai taimaki makocinsa da agaza masa da taimaka masa ba? Mu yi wannan. Duk wanda yake da iko, kamar yadda manzo Allah yake cewa na kusa ya taimaka na kusa. Su kuma uwa uba hukuma su ne a matakin farko, su duk abin da za su iya taimakawa talakawan su sauƙaƙa musu. Wannan shine rahotonsu kuma shine jin daɗin mulkinsu. Shi mulki bai da daɗi idan ana ƙorafi a kanka. Mulki bai da daɗi idan ana ƙorafi a kanka, amma shi mai mulki wani lokacin baya so a gaya masa gaskiya sai wanda yake da rabo. Haka shi ma talaka idan ya shiga cikin kunci yana da wahalan sha'ani, yana da wahalan juyawa, bai fahimtar wani abu in ba wata buƙatar da yake da ita aka biya masa ba. To me yasa za mu bari mu jefa kanmu cikin damuwa da kunci alhali muna da halin za mu iya sauƙaƙawa? Manzo Allah ce man yassara ala mu'sirin, wanda duk ya sauƙaƙawa wanda yake cikin kunci, to Allah sai ya sauƙaƙa masa duniya da lahira. Wannan kaɗai bai ishe ka albishir ka sauƙaƙa wa mutane ba? Duk wanda ya sauƙaƙa wa mutane, Allah ya ce sai ya sauƙaƙa masa. Duk wanda ya taimaka wa mutane suka sha ruwa, lafiyayyen ruwa, Allah sai ya taimake shi ya ba shi ruwan gidan aljanna. Duk wanda ya ba wa mutane abinci, Allah sai ya ciyar da shi a gidan aljanna. Ɗan uwana musulmi, ita duniya da kuka sani mai karewa ce. Abu Suleiman Darani yake cewa wallahi da ina da duniya gaba ɗaya a hannuna a matsayin ina mulkarta tawa ce, wallahi in zan iya ɗaukan duniyar nan dukanta in danƙa ta in sa ta a bakin ɗan uwana, wallahi ni zan ga cewa bai ishe shi ba sai na da ƙara masa. Yace ban da wani abin da zan yi na riƙe ban ba wani ɗan uwa na taimake shi ba. Umar ibn Khattab ya ce manzon Allah wata rana an shiga kunci, ya ce mu ta sadaka, muka yi ta sadaka, muka yi ta sadaka, na shirya na je na ɗebo rabin dukiya ta gaba ɗaya, in ji Umar, na kawo. Annabi ya ce me ka bar wa iyalinka a gida? Ya ce na bar musu Allah, na bar musu rabin wannan dukiya. Ya ce an gode. Ya ce wuf, sai ga Sayyidina Abubakar ya ɗebo duk abin da ya mallaka gaba ɗaya, da wanda zai faɗa a je a ɗiba, da wanda zai iya ɗaukowa ya kawo. Ya ce ga shi gaba ɗaya na bayar. Annabin Allah ya ce me ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzan Allah. Ya ɗauka ya bayar, yana jiran Allah ya ɗauki nauyinsa. To haka abin yake, duk wanda ya taimaki wani wanda yake musamman cikin wannan yanayi da ake ciki na kunci, wallahi Allah zai taimake shi. Kuma babu hasara a cikin taimakon mutane, kuma za a yaye wa mutane a rage musu raɗaɗi da damuwa da suke ciki. Da ƙarshe, ina amfani da wannan dama a wannan mumbari, ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya gaba ɗaya, musamman musulmi, kada mu yadda duk wani halin da muke ciki mu manta da addu'a.
Mai imani shine in bala'i ya zo masa sai ya tuna Allah. Ba mu da wata dabara da ta wuce Allah. Ko da za mu faɗa a baka, ko da za mu yi kaza, mu yi kaza, to a gidajenmu, a masallatanmu, a wurin sujjadarmu, wallahi in kuka riƙe Allah, kuka yi gaskiya, to taimakon da za ku samu daga wajen Allah ya fi taimakon da za ku yi tsammani daga wajen wani. Wajibi ne mu kama Allah, kan mu manta mu muna sallah. In wani wanda ba musulmi ba yayi wani tasarrufi wanda ba daidai ba cikin maganganunsa, ya manta da Allah, ko wani wanda bai san addini ba ya buɗe bakinsa ya faɗi wasu maganganu ya manta Allah a ciki, kai bai kamata ka manta Allah ba. Saboda me? Duk al'ummar da suka bar Allah, to Allah barin su yake. Nasullaha fa nasiyahu, ay tarakullah fa tarakahum. Da suka shiga yanayi sai suka manta Allah, sai suka ɗauka dabarar su ce za ta kuɓutar da su. Da haka mu muna da aƙida, mu musulmi, duk abin da za mu yi to ba za mu manta da Allah ba, kuma ba za mu manta da koma ga Allah ba. Kuma an koya mana in mun shiga wani yanayi na tsanani, to bayan addu'a kuma sai mun yi motsi, mu koma ga Allah, mu kyautata. Yanzu gashi ai an ce a kyautata, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Idan kun riƙe addu'a, Allah ya yi alƙawarin zai taimake ku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya yi alƙawari idan an kira shi zai amsa. Daka mu muna da Allah, kuma muna da masallaci, kuma muna da addu'a, kuma ba abin da yafi ƙarfin Allah, kuma ba abin da yafi ƙarfin addu'a. So duk yanayin da muke ciki ba za mu manta da Allah ba tabaraka wa ta'ala a matsayin mu na musulmi. Abu na biyu, kira ga gwamnati. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta nutsu kuma ta karɓi shawara ga waɗanda suka ba ta shawara mai kyau, da masoya da maƙiya. Wani lokacin maƙiyinka ma yana iya baka shawarar da za ta iya maka amfani, ko da ba ya baka shawarar da niyyar kai ka gyaru ba ne ko kai nasara. Duk wanda ya magana a saurare shi, a ji me ya faɗa, a ji dalilinsa, a duba yanayi da ake ciki, a sauƙaƙa wa mutane. Ko yaya abin da zai kawo wa mutane sauƙi to a yi shi. Ko da kuwa idan an sauƙaƙa musu ɗin wataƙila za a rasa wani abu, to ba damuwa a rasa wani abun, a faranta wa mutanen, a yaye musu baƙin ciki da damuwar da suke ciki, zai taimaka ƙwarai da gaske. Shi matsalar talaka, idan ya samu buƙatunsa na yau da gobe, ko bai da kuɗi a aljihunsa, bai fiye damuwa da abin da gwamnati take yi ba. Abinci, in dai zai je gida ya ɗora tuwon masararsa da yakuwarsa ya ci, in dai zai je yi awansa, ko da bai da buhuna, zai yi kaf kaf ɗinsa ya je ya samu abin da zai auna ya ci. Sannan in bai da lafiya, in ya je asibiti zai tarar da likita ya duba shi, a bashi magani ko da da farashi mai sauƙi ne. Sannan zai iya ɗaukan ɗansa ya kai shi makaranta ya yi karatu don ya samu ‘yancin rayuwa. Sannan an tsare masa ransa, an tsare masa hanyoyinsa, an tsare masa kasuwarsa, an tsare masa wurin sana'arsa. Kaga an bashi lafiya, an yassare masa hanyar sana'arsa da mu'amalarsa, kuma abincin da zai ci an sauƙaƙa masa. Wallahi ba ruwansa da dubu miliyan kaza da zaka sata ko kaza ko kaza ko kaza da zaka. To mushkilar ita ce, duk lokacin da shugabanni suka manta wannan, suka shagaltu da wani abu daban, to shi kuma talaka sai ya dawo. To tunda bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha, bai da kaza, bai da kaza, to sai shedan ya ta bashi tunani. Kuma a lokacin wanda yake jagora a wajensa shine wanda ya san me yake ciki, kuma zai jagorance shi akan aikata abin da zai aikata, ko da ta'addanci ne. Saboda an bar shi ya fusata, an matse shi ya kai bango. A lokacin fa wanda zai saurara waye zai taimake shi akan wannan yanayin da yake ciki, kawai shine zai taurare shi, kuma ko da ƙarya yake wancan din. To kenan kaga kada shugabanni su bari har a kai lokacin da talaka zai zo baya sauraron kowa, sai dai ya yadda ko ta'addanci ko barna zai yi, yayi barna in dai zai samu yanci, ya samu biyan bukatarsa. Kuna gani ana yin satar abinci a motoci a ƙasar nan, kuna kallo. Naman kai a garin nan, mummunan garin nan mai albarka na Kano, Naman kai a mota tana bayan kanta ake sacewa. Naman kai da wani guri zubar da shi ba suke. Sadaka ne kawai mun samu mun ɗauka. Yanayi ba halal bane, ba daidai bane, kuskure ne, jahilci ne, rashin hankali ne. A zo a tsare mota, kayan wani ɗan kasuwa, sugar wani ɗan kasuwa, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Mutane su fake da yanayin da suke ciki, su biya mutanen banza, su zo su yi ta sata. Ba inda Allah ya halatta muku wannan yanayi. To amma a taimake su, a hana su su fada wannan hanyar da za su yi wannan abin. Batta maganar satar gidaje, sata ta tsallaka gidaje, sata a masallatai, sata a kaza, sata a kaza. Wani ba baya jin wata aya ko wani hadisi da zai hana shi ya ɗauki kayan wani ba ko ya kwaci kayan wani. Da haka duk abin da gwamnati za ta iya yin tunani a cikin wannan kwanaki ta taimaka wa mutane ta yi, zai taimaka ƙwarai wajen samar da zaman lafiya da kwantar da hankalin mutane, kuma wallahi ba a makara ba. Akwai hanyoyi da yawa, sai a duba me damuwar mutanen nan, me suke so ne, in ba mu yi musu ba me zai faru, in mun musu me zai faru, sai a taimaka musu, a yi ta mitin, a yi maza maza a canja mutane yanayin da suke ciki. Wannan shine za su iya fahimtar duk wani karatu da za a yi musu da bayanin da za a yi musu. Da haka muna kira ga gwamnati da babban murya, yanayin da ƙasar nan take ciki ɗingirereniyar yayi yawa, muna jin tsoron me zai iya faruwa, halin da ƙasar za ta fada. Akwai matsaloli da yawa, matsalar kaza, matsalar kaza, matsalar kaza, matsalar kaza. Mutane sun yi haƙuri da wasu abubuwan da yawa ba su magana a kai, jikinsu yana gaya musu. To in suka yunƙuro suka ce za su yi wani abu, to kuma ai shine amfanin siyasa. Ai shi ɗan siyasa ai mai dabara ne, ai shi mai wayo ne. In ya ga damar da yake da ita za ta kubuce masa, sai ya yi wuf, sai ya amfani da wata dama ya yaye mutane bakin ciki da damuwa. Ba ka da wani asara dan ka taimaka mutane. Kuma me ake bukata? Taimakon dai ake bukata. So wannan kira ne ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta tunani da gaggawa kafin damar ta kubuce. Muna fatan alkhairi wannan ƙasa, ba abin da zai faru sai alheri insha Allah ta'ala. Amma lallai adalci shine a gaya musu su yi abin da ya kamata su yi na duba yanayin da ake ciki. Wallahi ba mu ce ba a yi ba, ana iya abin da za a iya yi, amma bai isa ba. Har yanzu talaka taimakon da yake so bai gama shiga hannunsa ba, bai samu wannan abun ba tukunna dai, in ma ya samu bai wadatar ba. Da haka ai maza maza, wannan shine soyayya, wannan kuma shine ƙauna. Saboda zaman lafiya ya fi komai, tashin hankali kuma masifa iya masifa. In aka bar ƙasa ta faɗa cikin yaƙin basasa da zubar da jini, to wallahi azimu ina gaya muku abun bai da kyau. Sannan ina kira ga mutane, duk yanayin da kuka shiga, kar ku manta da falalar addinin ku akan ku da kuma malaman ku na addini. Ina jin tsoron mu zo wani yanayin da za a ɓata mana mutuncin malamanmu da kimarsu. Ƙaramin mutum wanda bai kai ya kawo ba zai iya kiran kowane malami a ƙasar nan ya sa hotonsa ya zage shi, ya la'ance shi. Su ne limamanmu a masallaci, su suke jagorantar mu, su ne in muka shiga damuwa muke kai musu kuka, su yanki haɗari su yi magana a kai. Wallahi akwai abubuwan da malamai da yawa suna yi, wasu sun rasa ransu, wallahi ba ku sani ba. Wani kullum cewa za a yi wani ya rasa, an jana'izarsa, amma kashe shi aka yi, duk baka sani ba. To ina jin tsoron mu zo yanayin da za a cire mana ganin darajar malamanmu, da abu ya kai ya kawo kawai sai a kiran malamai ana zagi, kamar su suka kawo bala'i gaba ɗaya. Da wanda ya isa da wanda bai isa ba. Mu nutsu fa, malaman nan su ne suka saura muku yanzu, wallahi azimu su ake jin maganarsu. Da haka in kuka biye wasu suka ziga ku, kuka zubar da mutuncin malaman, suka zama ba su da kima, to wata ran malami zai zo ce la ilaha illallah ma a ce ƙarya kake. Bai da wani abin da zai faɗa ai, tunda an ce kada a yarda da shi, an ce a ƙaryata shi, an ce kaza, an ce kaza. Kuma wata kutula ne, wani tunani ne, in muku sani ba, mun sha gaya muku, akwai tunanin isqatu shakhsiyati. Idan ana so a gadar da barna a ƙasa, ba a yin wannan barnar sai an zubar da duk mutuncin wani mai mutunci. Kamar yanzu yadda yake faruwa a Najeriya, ba wani babba, kowaye za a iya zuwa a zage shi. Ƙaramin mutum, Ƙasƙantacce zai iya shiga gidan rediyo ya kira sunan kowaye, ko basarake, ko malamin addini, ko dattijan ƙasa, kowaye kowaye, ya zage shi, ya sa hotonsa, ya ci mutuncinsa, kuma a kwana lafiya. To malamai masu cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, mu dai a matsayin mu na musulmi, wallahi tallahi ba za mu rabu da malaman mu ba. Amma ba annabawa ba ne, suna iya daidai, suna iya kuskure. Idan har gama garin mutum zai iya yin kuskure a yi masa afuwa, yana ga malamin addini yana da hakkin a yi masa afuwa. Bai kamata a manta da duk alherin da malamai suke ta yi ba a rayuwarsu na hidima wa mutane da kira zuwa ga Allah. Dukansu aikin kyauta suke yi, don Allah suke nema. To kada mu zo wasu ƙungiyoyi su shigo cikinmu na abokanan gaba su ta zuga matasanmu da samarinmu akan yin rashin mutunci. Har yaro ƙarami ya buɗe baki ya ce wai malamin addini wai in ya zo ya ce kaza akan mumbari, wai a hau wai a zunguro shi. To sai ka zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe akan wani abin da baka da tabbas akai? Wautar mu ta kai har da za mu iya faɗin wannan magana. To wai duk abin da ake so a ci nasara a kansa sai aka ci mutuncin bayan Allah na kusa da Allah, to ya za a samu nasara a kai? Su waɗannan fa tun annabawa da manzanni, abin da aka gaya mana, in suka shiga masifa, hatta kafiran su mutanen kirki na Allah su suke nema su je su same su. Wallahi hatta kafirai a Makka da suka shiga matsi da talauci da fari, billahi azimu, su Abu Jahal, su Abu Sufyan, su wani sauransu, zuwa suka ce, "Ya Muhammadu, ka roƙan mana Ubangijinka yayi mana halin da muke ciki." To sai muka waye gari waɗanda muke ganin na Allah ne a lalace ɗin, sai muka zubar da su. 'Yan siyasa suka zuga mu, muka yi ta zagin malamanmu. To kwa zo wata rana kuma kuna ganin zalunci ana yi, ku rasa wanda zai tashi ya musu magana. In kun yi magana su turo tear gas a harbe ku gaba ɗaya. Saboda wanda yake da kimar da ƙarfin Allah a bakinsa da ƙarfin manzon Allah da shari'ar musulunci, ka ce bai da mutunci, bai isa ba. To kuma an taɓa rayuwa a ƙasa ba babba, ba wani babban mutum. Irin wannan abun ne muke je wa 'yan uwa tsoro, wannan abun da aka ɗauko na zubar da mutuncin sarakuna a ƙasar nan. Su suke kusa da mu, su ne gidajensu yake dab da mu, su ne suke da fada, su ne suke zaman talakawa kullum. Duk da suna da laifuffukansu da kurakuransu, mun ce ba su laifi ba, da mu ba wanda bai da laifi. Su ne muke ji a matsayinmu na musulmi, wani shugabanmu ne da sunan musulunci. Duk sarakunan nan da rawanin Shehu Usman Dan Fodiyo ne da musulunci da waye suke zaune. To sai muka zo muka goyi bayan tsarin da zai zo ya rugurguje su gaba ɗaya. Kun ga an zubar da mutuncin sarakuna ba kowa. Dan siyasa ku dama za a iya zagin sa a ci mutuncinsa. Saura malamin addini, to shi ma an zubar da mutuncinsa, an yaƙe shi. Ranar da gwamnatin ta dawo tana kashe malaman ko tana musu wani abu, ko wani azzalumin shugaba ya ɗauki wani malami wulakanta shi, ito zarta shi, ba ku da bakin da za ku iya magana saboda ya faɗi gaskiya. Za a zo lokacin da wallahi malami bai isa ya buɗe bakin sa ya faɗi gaskiyar ba, sai dai kowa ya ibadarsa a gida. Halaka ta zuwa cikin al'umma. Don haka duk yanayin da za mu fada a ciki, kada mu kuskura mu goyi bayan cin mutunci na malamai. Mu nemi hakkinmu inda ya dace, amma kar mu shigar da mutuncin cin mutuncin malamai. Wallahi al'azimu bala'i ne. Matukar za mu rungumi cewa za mu wulakanta malamai, mu zage su, to fa Allah bai zai ba mu nasara akan abin da muke nema ba. To ai su ne suke nuna mana Allah, ai su suke ce mana ga yadda za mu kama Allah. Arne ma ya san muhimmancin malami ai, ballantana musulmi. Saboda waɗannan kalmomi na yarinta, na rashin hankali, kada kunci da yanayin da muke ciki mu dawo kan ƴan uwanmu, jagororinmu, mu zo mu yi fada da su, daga baya kuma ba lalle mu samu biyan buƙatar da muke so ba. Da haka lalle malamai suna da kima kuma suna da daraja, kuma mun ce ba sa laifi, wallahi za su iya laifi. Kuma wani malami zai zo ya ce malami ya yi kaza ya kaza, ai shi ma malami ne, to ka jira shi ma akwai nasa lokacin. Babu hikima malami a cikin malamai ya fito ya ware kansa, ya nuna shi ne mai tsarki, shi a karan kansa ya faɗi wani abu. To kuma akwai abin da zai zo dole sai an nemo sauran malaman a haɗu a yi, mutum ɗaya bai isa yi ba. Ba yanda za a yi mutum shi a karan kansa ya zo ya ce shi shi ne kawai na Allah, sauran duk na banza ne. Akwai hadari a ciki. Ballantana 'yan titi, 'yan gama gari, wannan kan daman abun tausayi kenan. A sababin mana rikici a masallatanmu, a koya wa 'yan iska dama su shigo masallaci nan gaba. Duk wani malamin da ya zo ya faɗi wani abu da ya saba ra'ayin wasu mutane, shikenan sai su zo masallaci, su zo da kuranga, su hau kan mumbarinsu, su junguro shi, Ya faɗo ya fasa bakinsa ko su kashe shi. Yana kan masallaci an kashe, tunda an ce a zungure shi. Wannan rashin hankali ne, wannan dabbanci ne, kuma aiki ne ma wasu. Kuma ka yadda kamar yadda kai kana yin kuskure, to wani ma zai iya yin kuskure. Ku yi fatan alkhairi wa junanku, mu haɗu mu yi addu'a. Kuma haɗuwar mu da malaman mu haɗa kai mu yaƙi zalunci shine za mu samu nasara. In muka cire malaman a gefe, muka ci mutuncinsu, to ba mu da jagora a hanya. Za a zo lokacin da 'yan iskan gari su za su riƙe gari kurum. A ƙasar Sudan nan ta ishe mu misali. Yaƙi yanzu da ake a Sudan, mutuwa wallahi azimu a hanya zai ga mutum ya faɗi ya mutu saboda yunwa, ba abinci, saboda duk kasuwannin an ƙona su, duk bankunan an ƙone su, makarantun duk an ƙone su, an rurrufe su. Gidaje na haya na masu kuɗi da duk sun gudu. Gida sai gan shi ƙato hawa nawa kaza, an rasa ma nawa, kowa ya gudu ya tafi. Ba abincin da za a ci, ba za a iya zuwa jeji a noma ba, bindigogi sun shiga hannun mutane. Sudan. Kuma wannan Najeriya da kuke gani tana da muhimmanci a zuciyar duniya, musamman akan harkar addini. Ana addini a Najeriya daidai gwargwado, kuma sun yi alkawari sai sun wargaza mu, sai sun watsa mu. Da haka mu nemi hakkinmu, kada mu bari a zalunce mu tabbas, amma mu yi amfani da hankali, mu yi amfani da tunani. Ba wanda zai hana ka ka nemi hakkinka, amma ka yi amfani da tunani, kuma kar ka bari wani ya yi aiki da kai, ya zo ya jefa ka cikin yatsi. Abincin da za ka ci yanzu ba ka da shi, na gobe ba ka da shi, kuma ka zo ka jawo yaƙin da za a rufe kasuwannin, a fasa kasuwannin, a ƙone kasuwannin, a fasa suto-suto, 'yan iskan gari su shigo, azzalumai da suke daji su ɗauko bindigogin su shigo su yi ta abin da za su yi ta yi, a yi ta kashe mutane. Wanda duk baya son wani ya je ya yi amfani da wannan dama ya bi dare ya je ya kashe, tunda ai babu hukuma. To wannan shine amana, amana, amana 'yan uwa. Muna jaddadawa, muna cikin yanayi, muna cikin damuwa, amma mu yi amfani da hankali ko mu tuntuɓi manya. Ko da manyan nan muna ganin su a lalace ne, dole babban da kake gani yana da wani tasiri da amfani da zai maka. Kar mu yi abin da zai zo ya mana da na sani mu shiga uku. Mu zo wannan sallar ta gagare mu, kasuwar da muke gadara ta gagare mu zuwa, gonar da muke so mu je ya gagare mu zuwa. Daman kiris ake jira, saura kiris. To kada kiris din ya zama ta dalilin mu ne. An zuba mana ido, an yi shiru kuma akan arewa. Ni duk abin da yake damuna arewa, ku ne kuke da masu kuɗi, ku ne kuke da kaza, ku ne kuke da kaza. Kuna ganin irin abubuwan da suke faruwa yau da gobe, ya kamata ya fassara muku me ake nufi da mu. Da haka yan uwa, dan Allah mu yi fighting, mu yi ƙoƙari wajen nemo wa kanmu yanci, mu yi ta gaya wa shugabanninmu sai sun ba mu hakkinmu. Wallahi ba za mu ƙyale su ba, amma mu yi amfani da hankali da tunani. Kuma kar wani ya zo ya haɗa ka faɗa da ɗan uwanka kai wanda bai san hawa bai san sauka ba. Wannan ita ce shawarwari da za mu bayar, kuma mu roƙi Allah zaman lafiya. Zaman lafiya yana da amfani. Wannan zaman lafiyan kuɗinmu ba zai ba mu shi ba, Allah ne ya ba mu shi. Musamman a jihohinmu, irin wannan jihohi da Allah ya taimake mu, ana ta ɗan samun ɗan abin da za a samu. 'Yan Najeriya, ku roƙi Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ya raba mu da fitina. Ita fitina ta awa ɗaya idan ta ƙulla, wallahi sai ta yi shekara 10 tana ta yi, abu ya gagara. Kuma in bala'in ya sauka, duk ƙasashen duniya zuba mana ido za mu yi, za su yi ta kashe kanmu. Sai daga baya kuma a zo ana to ya za a yi, ya za a yi, bayan an riga an wargaza duk abin da za a wargaza. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku daina zalunci. Daman zalunci shine sababin kawo fauda da tashin hankali a cikin al'umma. Kai ya zama ku ne sababin da za ku kawo yaƙin basasa da zubar da jini a cikin al'ummanku. Mulkin ba za ku iya yin sa ku ji daɗi ba idan kuna zaluntar mutane. Ku ba su hakkin su iya abin da za ku iya, ku musu bayani, ku kwantar musu da hankali. Kar ku bari ƙasa ta wargaje ta watse. Dukkan mu ba wanda zai ji daɗi, ba wanda zai kwanta ya gidansa. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu za su iya yin wata muguwar rayuwa a ƙasar nan mara daɗi. Da haka muna kira ga ‘yan uwa mu yi addu'a Allah ya kare mu da duk wata fitina. Ubangiji ya yaye mana damuwar da muke ciki, shi ya fi sanin damuwar da muke ciki, kuma ya ƙwatan mana hakkinmu a wajen wanda suka cire mana, suka ci mana hakkinmu, kuma i zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk abin da za a yi, Allah muna neman ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya agaza mana. Ya Ubangiji, ka kare mu da dukkan kariyarka.
Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka sa aljanna makomar mu. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Allah ka tsare mana kasuwanninmu, ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana masallatanmu, ka tsare mana duk inda muke amfanuwa da rayuwa da shi. Ya Allah, kai mana mai kyau, kada ka kama mu da laifukanmu da kurakuranmu. Ubangiji Allah, ka kwantar mana da hankali. Allah kuma ka duba halin da muke ciki. Ya Ubangiji, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, muna cikin buƙata, muna cikin neman agaji da tallafi. Ya Ubangiji, ka duba yanayin da muke ciki, ka taimaka mana. Ya Allah, ka yi mana agaji daga gare ka, ka ba mu tanyo da tallafi daga gare ka. Ya Allah, ka tsare jinanenmu gaba ɗaya, ka tsare dukiyoyinmu gaba ɗaya, ka tsare mana mutuncinmu gaba ɗaya.